Illa kawai koyi da halayen manzon Allah. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To koyi da halayen manzon Allah ne sai mu koma maka Shehu Ibrahim. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'id. Ni fa Ibrahim, duk inda fiyayyen mutane ya tafi nan nake zuwa, in ya cire kafa nan nake sa kafa, in ya sauka ko ban ga ranar sauka ba, tafiyan yana da nisa. Sai kan Shehu Ibrahim ya ce shi kullum aikansa so yake kwaikwayon halayen manzon Allah, takil fi'ali fi'alu, aikinsa duk ya koyi da irin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ga mai ya kama wani baiti, shi manzon Allah an kana son ka san mu'jizansa, mu'jizal qawli wal fi'ali karimul khalqi wal khulqi muksirun mu ta shiga aljanna. Manzon Allah ya ce ai tsoho bai shiga aljanna. Sai hankalin zai tashi, shikenan mutum ya tsoho ba zai shiga aljanna ba? Ne ce tabbas ai tsoho ba zai shiga aljanna ba. Ya dinga kuka, yanzu mutum ya tsufa, to me yasa ma na bari da tsoho ne? Ma'aikin ce ba haka ake nufi ba, saurara ki, aljanna ba tsoho. Je lahira canza shi za a yi za mu shiga aljanna. Amma idan mu ɗan shekara 33 ba canji, don aljanna ba dare ba rana. Mu abin da ya sa muke tsufa a duniya dare da rana. Da Ibn Zuraida yana cewa innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adana ya hulil bila. In dai sababbi biyu dare da rana zai wuce a kanka, to wallahi ko min tsiyanka sai ka tsufa. To wallahi Allah ya ce an cire daren an cire ranar, haka za ku zauna. So da haka manzo Allah ya ce ba ana nufin aljanna ne, a'a, ba za ki shiga aljanna kina tsohuwa. Kalmar da kika ce yar tsohuwa, to ba tsohuwa aljanna. Da ki ji an ce ina an sha ana hunna an sha da Allah mana makara wani ban a cewa ba. Kawai wannan mata sai ta dinga tsalle tana rawa, ta dubi jikinta ya nannaɗe kamar tsohon tabarma. Aka ce za a dawo da shi budurwa, ta ce a'a, yanzu ne zan zama budurwa. A duban jikinta tana mamaki, in ban da Allah ba zai iya haka. Kaga mu'jizar ƙaunin manzon Allah kenan, ina sa yawa. Manzon Allah ya ce man ahdathu fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Wanda ba sani ba su je su ta rikici da sauransu. To ai in an samu mandoki akwai mafhumi, in an ce mandoki akwai mafhumi. Don mutum ya ce maka daɗin abin ni ba shege ba ne, ai ya ce maka shege ne, ba wai sai an fassara ba, in dai ka san ma'anar da yake nufi. Daɗin abin ni ba matsiyaci ba ne, to ai ya ce maka matsiyaci ne. To mandoki kenan da mafhumi. To haka maganganun manzon Allah yake. Aiki irin na manzon Allah ba mai iya kwaikwayonsa, aiki irin nasa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ƙarfi na jiki ma ba wanda ya kai shi. Ƙarfin imani dama an riga an faɗa maka, tun yana ɗan shekara 2 da aka zaga zuciyarsa aka cusa hikima da imani. Mala'ikan Jibril ya ce a auna shi da mutum 10, aka auna shi rinjaye mutum 10, aka ce a auna shi da 100 ya rinjaye su, a auna shi da 1000 ya rinjaye su. Daga nan aka ce kai ƙyale shi, da za a auna shi da al'ummarsa duk ya fi shi. To kaga imaninka, duk ƙarfin imaninka ba kai annabi Muhammadu ba, saboda imani ne bai da inuwa. Ai ina jin ai inda rashin imani yake tabbata ai zuciya ne. Idan zuciya da hayaniya, rashin imani sai zo. To manzo Allah duk an cire hayaniyan a zuciyarsa gaba ɗaya, shi yasa ya zama shi kawai haske ne. In ya shiga duhu ba za a ga inuwa ba, saboda haske in ya shiga ko ina shi ake gani ba. Shi yasa idan aka yi fana'i cikin manzon Allah ba a ganin komi sai manzon Allah ɗin, saboda haske. Kaga aikinsa in aiki ne na jiki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in an tuna lokacin da aka zo gazwatul Ahzab, da kafirai suka tattaro junansu su wajen 12,000, suka ce a zo Madina dai a tumɓuke manzon Allah da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Suka zo, manzon Allah ya ji labari lokacin musulmai sun ce mutum 3,000 ba, ga mutum 12,000 sun zo. To Allah bai ce mutum 3,000 su fuskanci mutum 12,000 ba. Sai ya tattara sahabbai yana ce musu, ku ba mu shawara za a ya Rasulullah, ina da shawara. Me shawaran kai? Ce shawara na, mu a Farisa idan irin wannan aiki ya zo, abin da mukan yi, mukan kewaye gari.